Albishirinku masu kallon fina-finan Hausa, nesa ta zo kusa. Za ku iya sauke manhajar Amart Entertainment Limited a wayoyinku na Android domin samun sababbin fina-finan Hausa,
Likita, dan Allah dan annabi ba ka da wata allura mai ƙarfin gaske. Dan Allah. Ba ka wata allura mai ƙarfin gaske.
waƙoƙi
Aha, kyakkyawar tafiya na shirya ta zami a cikinta da alkhairi saɓani ban saurayi.
da kuma series.
Farmata kai?
Dama ba ke bace a ciki?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku.
Kai har ma da littattafan Hausa. Ku dai kawai ku hanzarta zuwa shafinmu na Play Store ku rubuta kamar haka Amart Entertainment Limited domin sauko da naku.
Wa alaikum salam. Alhaji.
Ga mutanen Ghana.
A a a a a Ishak, maraba da zuwa, maraba da zuwa
Ga mutanen Ghana.
Momi.
mutanen Ghana, sanda zuwa, sanda zuwa.
Sannu momi.
Yawwa. Ai sannu.
Yau.
Ina wuni?
Sanda zuwa. Lafiya, zauna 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 zauna.
Ina gajiya. Momi.
Kai. Na yi farin ciki da ganinka.
Wallahi na gode ƙwarai ai.
Ai tun daga can na gaya mashi, tun daga iyakar na gaya masa. Na ce tana nan ana ta maka shi.
Ni na ɗauka ma da ita za a zo kuma sai aka ce momi.
A'a, wannan girkin ba ta barowa.
Shi ne ina nan ina shirya ma abin da za ka na san ka yi misin ɗin abinci na.
Gaskiya ne.
To ya karatu?
Wallahi alhamdulillah.
An yi lafiya, an gama lafiya.
Wallahi alhamdulillah. Ai ina da albishir. In ce ga jarabawa ta ku.
A to ba dole ba.
Ai
Ina da garanti a kanka, na san za a iya. To sannu, sannu tafiya.
Ya mutanen na duk dai lafiya can?
Wallahi lafiya lau alhamdulillah.
Kun dai haɗa kanku duk gaba ɗaya da can da nan duk ɗaya ne.
Ai in kana waje dan uwanka Bahaushe shine dan uwanka.
Na.
Ko in ce baki ko inyamuri ne ko ba babu.
To duk ɗaya ne.
Kawai in ka gana gida ka gana gida.
An haɗa kai ba? To ya yi kyau sosai.
Wallahi an haɗa kai.
Kai, sannunka da zuwa.
Ga abinci nan a buɗe, ta ina za ka fara?
Haba Alhaji, ka bar shi mana, mutum ya ɗebo tafiya akwai gajiya, ya yi wanka, ya ɗan sa riga mara nauyi sai zo ya zauna ya baje ya ci abinci, muna hira yana bani labari ko?
A to da kawai ki ce ki kira son ki sha labari ke kaɗai.
To shi kenan, kai ma sai a bayar har da kai.
Momi, wannan abincin duka ya zan yi da shi? Na ɗauka ai gaba ɗaya tare za mu zauna mu ci.
Isha kenan. Ka ga wannan abincin? Ko da ya ninka haka, In dai zaka ci ka ji daɗi, kai in ma kana son fiye da haka, a shirye nake da in maka, don baka san yadda nake jin ka a cikin zuciyata ba ne. Zan iya yin komai domin ka.
A to banda ma abinka Ishak, kar fa ka manta kai kaɗai ne Ubangiji Allah ya ba mu. Kuma da mu da saka ido shekara 4 kenan fa. Hutun da aka yi wancan karon ba baka samu zuwa ba. Karatu yi maka yawa. To dan ka zo mun tare ka da wannan wani abu ne a ciki? Ai ba kun bai mu dai fatan mu Ubangiji Allah ya ƙara shirya mana kai. Allah ya ƙara shirya mana kai. Alhamdulillah mun kuma gode.
Na gode ƙwarai da gaske. Na jima ina tunanin in na dawo irin tarbar da za ku yi min. Ni kuma na jima ina tunanin irin farin cikin da zan shiga da saka muku da zan yi da wannan tarbar da aka yi min.
Shi ne babban.
Nan yadda ka bar shi.
Menene a kayan ne?
To ai baba ai bana barka da kaya ba.
A'a, ni na kawo da shi ne haka.
Ai bana barka da kaya ba.
Yanzu kai maza ka watsa ruwa ka zo ka ci abinci.
Eh, insha Allah.
Shige.
Ga ɗakin ka can. Ai tun
Yana nan an gyara maka.
ka zama ta rabu da hayaƙin turaren wuta.
To, ya yi bisa ɗin wannan abubuwan Alhaji. Ana zaune kalau. To, kaga dai ɗaki. Na san za ka gan shi ya canza ba kaman yadda ka bar shi ba.
Eh wallahi.
To, duk lokacin da aka ce ba mutum a ɗaki za ka ga abubuwa sun yi ƙura, wasu ma sai su lalace. To shi yasa sai muka bar shi haka, sai dai a shigo a share a goge. Amma yanzu da ka shigo, abin da ka ga duk bai yi maka ba, sai ka faɗa sai a sa masu aiki su saka maka.
Ai ni momi babu abin da bai mun ba. Wato farin ciki da sake godewa Allah da nake yi, na bar ku cikin farin ciki da annashuwa, na dawo na same ku a cikin haka. Saboda haka ni alhamdulillah, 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 ina sake ƙara gode muku da kuma godewa Allah da ya yi ni a matsayin ɗanku.
Kar ka damu idan dai wannan ne. Ai mu za mu gode wa Allah. Da Allah ya ba mu ɗa mai ladabi, mai biyayya, mai ƙaunar iyayensa. Don haka komai za mu iya yi maka. Ko menene shi a rayuwa, in dai bai fi ƙarfinmu ba, to za mu iya maka domin ba mu da kowa sai kai.
Alhamdulillah.
Farin cikinmu shine farin cikinka shine farin cikinmu.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
To yanzu bari mu baka ka samu ka ɗan watsa ruwa ka warware gajiya ko?
Na'am. Eh to.
Yawwa, to ai sauri a fito a zo a ci abinci fa.
A yanzu yanzu ko mummy insha Allah.
Tunda na ga Alhaji ya wani tare maka wai ka zauna ka ci abinci, ce mutum ya ɗebo gajiya in ba samu ya watsa ruwa ba ai ba za ta bar shi ba. Maza ka shiga wankan ka fito.
Na'am, na'am, na'am.
Mu sha hira.
Alhamdulillah. Watan Ishak, mun tura ka, ka je makaranta. Kuma ka tadda mutane iri-iri. Kamar yadda muka ɗauki nauyin ka muka tura ka. Haka su ma duk waɗanda kuka haɗu su, iyayen suka ɗauki nauyin suka tura su. Kar ka manta sai dai kowa ya je irin nashi tarbiyyar da irin nasu abubuwan gidansu da garinsu da duk wani abubuwa da suke yi. Za ka ga kwamacala iri-iri. To ba shi muka tura ka ba, kan karatun da muka tura ka shi ne. To sai ka zo mana da karatun. Jiya mun gama ganin, na gama ganin takardunka kaf da mahaifiyarka murna, kowa murna ake. Ka gane? Sai muka ji daɗi. To shi ne ke tunasar da kai wannan kwamacalan duk da ka haɗu da wa'inda da ku haɗu da su. Ba na fatan ka zo mana da guda ɗaya. Tattara su duka watsar da su a can ka gani can ya tafi. Karatun tsaban karatun shi ka taho mana da shi. To wannan babban abu ne wanda muke ƙara godewa Allah, muke ƙara godewa, nake ƙara sa maka albarka.
To alhamdulillah, na yi matuƙar farin ciki da ya kasance jarabawa ta da na kuka duba ta sa ku a cikin farin ciki. Maganar tarbiyya kuma, dama da tarbiyyar ku na tafi, kuma a cikin tarbiyyar ku na rayu lokacin da nake karatu. Da tarbiyyar ku na dawo, kuma ina fata in ƙarasa sauran rayuwata akan tarbiyyar da kuka ɗora ni ta addinin Musulunci.
Allah mun gode maka. Shi yasa kullum muke ƙara yi wa Allah godiya da ka kasance a haka.
To madalla. To wato ba abin da ke gani yanzu ba wani dogon lokaci za mu sha ba. Ka je lafiya ka dawo lafiya. Abin da muka saka ka je ka zo mana da shi. To ina tabbata maka da wani magana. Ko da baka yi karatu ba, ko baka ce biyan ba, ko baka yi duk yadda kake, kai ɗana ne. To lokaci ya zo da zan huta.
Saboda haka gobe insha Allah zan fita da kai. Za ka ga shauran akwai wani gini da nake yi. Ba zan ce maka komai ba game da wannan gina. Kai idan ka ya baka zuciyarka ta ayyane maka abin da ake nufi. Ka gane? To amma akwai mutane da nake hulɗa da su da shauran business. Ya kamata in huta kamar yadda na gaya maka. In ɗora ka aka in haɗa ka da mutane da shauran su ka ci gaba da wannan harkokin. Kai ka ci gaba shi samun mahaifiyarka da irin girkin nan da take yi. In samu in na ci in zauna a gida.
Mummy, kin ji Abba ko?
To ai gaskiya ya faɗa. Lokaci yayi da ya kamata ya kwanta ya huta, kai kuma ka ɗora daga inda ka tsaya. Baka ji yan magana sun ce kyan ɗaya gaji ubansa ba?
Gaskiya ne, duk abin da ya faɗa gaskiya ne, na san gaskiya ne, har da wasu ma dai na sake samun ilimi ne a maganar.
To.
Eh, na ji daɗi ƙwarai da gaske.
To insha Allah.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin amin.
Allah ya saka da alkhairi.
Kuma da Allah.
Allah kuma ya bani ikon ci gaba da muku biyayya kamar yadda kuka tarbiyyantar da ni. Na gode ƙwarai da gaske. Allah ya saka muku da gidan aljanna.
Amin ya Allah.
Allah ya ji ƙan magabata.
Alhamdulillah.
Allah ya ji ƙan magabata.
Masha Allah.
Na shiga na kai maka abinci lokacin kana bayi. Na kai maka dan ka ci da wuri tunda na san za ku fita.
Gaskiya ne.
Yawwa, da fatan ka ci ka ƙoshi.
Wai, ai ina fitowa daga wanka da na ga an ajiye abinci.
Hmm.
Da na zauna sanda na lashe. Gab!
Abinci yayi daɗi.
Haba, abincin best mom of the world. Abincin ki fa shi nake missing.
Ni na san za ka yi misin ɗin abinci na.
A dole, dole.
Amma kar ka damu. Yanzu ma kafin ku da zan sake shirya maka mai daɗi.
Yawwa.
Har sai ka manta hulaka.
Alhamdulillah. Salam.
A'a, to, an fara?
Alhaji, ka fito?
Baka da fitowa Abba.
Wallahi so da yawa idan aka fara kuna ta ca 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 aka kece dariya. Ko na zo da wani magana zan faɗa sai ku share mini maganin gaba ɗaya ba zan san abin da zan faɗa ba.
To ai Alhaji, wannan ne yake nuna cewa a fi ka abin nan da shi.
Alhamdulillah.
Ke kin san ku da aka sa kina ƙasa warwar. Allah!
Haka dai ka ce.
Ai kin san tun goyon yaron nan. Muka zama eh. A kai ba wannan za mu tsaya yi ba.
Na'am.
Mu maza mu je yanzu ka san a ce har yanzu ƙarfe nawa a ce ba a gama ba. Kamata mu je saboda ma'aikatan gaba ɗaya ba wanda ke wani komai yana zaune yana jira ya sabon MD.
A lallai ka. Lallai ka. To gaskiya ka.
Eh, to.
Alhamdulillah.
Ah, kaga tsaya tukun.
Na'am.
Abin da zan ce ka tsaya.
Na'am.
Wannan filin aka yi maganin da za a saida mu. Sai na ga yara da suke wasanni a cikin filin suna da yawa. Ka gane? In na sai ya gyara shi zan yi ce zan yi gini. Kaga yara ba abin da za su koyi wasa a gurin. Sai su ga na ɓata masa rai. Me ban samu ba ne. Kuma ginin da za mu je mu gani naka ne na wanda za ka tare a ciki. Amma fa kar ka manta. Ka san abin da ke gaban sha'anin gama gini? Aure.
Haba Isha, me yasa karatu zai nisanta ni da kai a halin yanzu? A halin yanzu da na fi kowa buƙatar ka.
Zuwairiya, karatu ba zai taɓa raba ni da ke ba. Ɗan haƙuri kawai za ki yi na ƴan ƙalilan ɗin lokaci insha Allahu.
Ba komai kake cewa ba ko? Wannan ba komai ba ne. Bayan zan rabu da kai na wasu lokutan. Zan rabu da ganin ka ido da ido. Baka san wani hali zan shiga ba.
Zuwairiya, zan je makarantar nan ne domin in cika wa iyayena burinsu na ganin na yi ilimi mai zurfi. Kuma Zuwairiya, zan kasance tare da ke a duk inda nake insha Allahu.
Shikenan, ba komai, Allah ya ba da sa'a.
Amma kamar amsan nan taki baki yi ta cikin farin ciki ba. Zuwairiya, in fa baki sake jikinki ba, ni ma haka zan je in zauna a can ina cikin zulumin tunanin na barki a cikin damuwa.
Kar ka damu, ka kwantar da hankalinka, kai kuma karatunka cikin farin ciki. Ka samu abin da kake so. Ba komai ba ne, Allah ya dawo da kai lafiya.
Na gode Zuwairiya, kuma na miki alƙawari zan kasance tare da ke yanzu, zan kasance tare da ke anjima, zan kasance tare da ke a cikin zuciyata har yawmut tanadi.
Ba matsala.
Ya su mama?
Suna lafiya, suna ciki.
Dole ai maka aure ka zo da ka zauna ka raba da mu a gida.
Kamar yadda muka yi maka maganar nan kwanaki.
Insha Allah.
Ka gane? Saboda haka nan duk abin da za ka yi don Allah ka yi cikin natsuwa da hankali a cikinsa.
Na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Yallaɓai, barka ne.
Ya barka ne. Kai. Amma karka ce mu kana sa ran za mu yi aiki da kai yau.
Yallaɓai, wallahi yata ne ba ta da lafiya muka je asibiti.
Kai, zan ga maka matsala kai kasanta. Mu nan ba mu san matsala ba. Kana ji na ko? Mu ba mu san matsala ba. Matsala kai kasanta.
Wai kai da jama'in da ke, wai me ke faruwa da shi?
Alhaji, ka goyi yanzu zuwa aiki. Ƙarfe nawa muke? 7:30 fa muke zuwa gurin nan. Kaga wai yanzu wai zuwan su kenan, wai yanzu aiki yanzu.
So amma injiniya dama ya saba makara ne ko yau ne ya makara?
Yallaɓai, wallahi ban taɓa yin haka ba. Yau ne kawai, yau ɗin ma iyata ne ba ta da lafiya shine dalili.
Kai ga dai wannan mun fa aka ce za a ƙyale shi, gobe ma haka zai ƙara zuwa zo ya ƙaro mutane. Kai, mu ba haka fa tsarin aiki muke ba, kana ji ko?
Injiniya, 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 cuta tana kan kowa. Ina nema masa alfarma a ɗaga mar ƙafa na yau, amma in ya sake sai a hukunta shi tunda bai saba yi ba.
Shikenan, tunda shege ya roƙa masa ai shikenan magana ƙare. Eh?
Je ɗauko siminti kai wasu falar ɗore.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Allah bai kai wa.
Bako kuma?
Eh.
Ni yake nema ko Alhaji?
A ya ce dai ɗan mai gidan yake nema.
Yana ina?
Yana waje.
Shi ma ina zuwa.
Ok.
Ina fatan dai na zo a lokacin da ya dace, ban katse maka wani abu da kake yi ba.
Ina mamakin matashi kamar ka a ce ba shi da sana'ar yi, ba da abin da zai taimaki kansa balle ya taimaki wani. Wannan abin yana mata.
Na gode.
Ina sha'awar in kalli mutum na ji a raina na taimake shi ya fita daga cikin wani ƙangi da yake ciki na rayuwa.
Na fahimci haka, don idan na yi la'akari da irin taimakon da kai min, zan tabbatar wa kaina hakan.
Ina so ka daina aikin da kake yi.
Yallaɓai, shi ne kaɗai aikin da nake yi. To idan na bari kuma wani aikin zan yi? Da shi nake taimakawa kaina, da shi nake ci nake sha.
Na sani, kuma bana so ka yi tunanin ta ya aka yi na sani. Kallo ɗaya na yi maka, na fahimci halin da kake ciki gaba ɗaya.
To yallaɓai, in dai har ka fahimci haka, menene dalilin da ya sa ka ce in daina?
Ka kawo takardunka. Za ka daina aikin da kake yi, ka dawo ka yi aiki da ni a cikin ofis.
Me zan ce maka?
Bana buƙatar komai a gare ka. Amma ina so ka sani cewa ni ma wataran zan iya zuwa in nemi taimako a wajenka. Ka riƙe taimako, ka muhimmanta taimako.
Yallaɓai, na gode. Na gode, Allah ya saka da alheri. Wannan shine abin da na daɗe ina nema a rayuwata. Ban samu ba.
Ka gode wa Allah. Kamar kullum zan tunatar da kai nasihar da iyayena suke mun kullum. Ka zama mai haƙuri kuma ka yi gaskiya, ka riƙe gaskiya, ka yi haƙuri. Allah yana tare da mai haƙuri.
To yallaɓai, ni dai babu wani abu da zan iya cewa da za ta bayyanar da irin godiyar da nake son in yi maka. Don abin da ka ce za ka yi min gaskiya ba kowane ɗan adam ba ne zai iya yi wa wani haka. Na gode, na gode, Allah ya saka da alheri.
Musa, na gaya maka ka daina gode min, ka gode wa Allah. Ni sila ne kawai. Allah shi ne abin godiya.
Shikenan ranka ya daɗe. Zan tafi cike da farin cikin da ban taɓa shiga irinsa ba.
Insha Allahu in dai farin ciki ne yanzu ka fara shiga ma.
Na gode, ka ɗaukaka darajata sosai.
Ai ba komai abokina. Yanzu insha Allahu ai baka gama komai ba. Yanzu ka fara farin ciki.
Ai duk wanda ka kawo mana, ko waye ka kawo mana, mun ɗauke shi. Ka ayyana ma dai kaman kai ne ka ɗauke shi aikin. Ai ba wani abu a ciki. Ka gane?
Ƙwarai ko Alhaji, ballantana ma taimako. Ai taimako abu ne mai kyau, duk wanda ya taimaki wani Allah zai taimake shi. Kuma abu ne da za a yi ta rubuta maka lada mara adadi.
Ƙwarai da gaske. Ka ɗauka a ranka kamar ni ne ɗauke shi aiki. Ai ba kar ka ji komai game da ɗaukar aikin wannan yaron. Ka ji ko? Ah, ina tabbatar maka wallahi ko kare ne ka kawo ba mutum ba, ka ci shi kake so. To tilas ne ko da ba ma son shi mu koyi son nasa mu riƙe shi a wajenmu.
Shi yasa na bugi ƙirji na bashi dama saboda na kula yana da takardu masu kyau.
So da yawa zaka ga cewa yaranmu idan sun gama makaranta ko sun gama wani abu da za su ce sarewa da tsoro shine yake hana su samun aiki. So da yawa ba za su jure ba su kutsa kai su nema duk inda aiki yake.
To Alhaji, ba gashi yanzu ya samu ba?
To me za mu ce? An ba abin da za mu ce maka, duk abin da kai wannan alhamdulillah.
Kaga gobe zai fara zuwa shi ma kamar yadda zan fara zuwa gobe in Allah ya yarda. Hello Zuriya my love. Ya kike? Wallahi lafiya lau, ina office ina ƙoƙarin zan ɗan gama wasu abubuwa sai in tafi gida.
Salamu alaikum.
Aminu alaikum salam. Hold on, I'll call you back.
Allah barka da aiki.
Barka da bismillah bismillah ga zama. Bismillah bismillah. Assalamu alaikum.
Ya lau.
Na'am.
Ina fatan dai na zo akan lokaci ban makara ba.
Ai baka makara ba. Ka turo min CV ta email na gani kuma na yi forwarding wa secretary. Insha Allah ina sa ran gobe za ka fara aiki. Na ɗauke maganar interview, duk wani formalities na ɗauke, za ka fara aiki saboda ni nake da interest akan ka zo ka yi aiki tare da ni.
Gobe gobe yallaɓai.
Insha Allah. Musa, ina so in maka wata tambaya. Me dalilin da yasa baka ci gaba da karatu ba?
A ranka ya daɗe, dama ne ba mu samu ba a lokacin saboda da ce da damar yin hakan ni ma na fi so a ce da na ci gaba da karatu.
To babu damuwa, yanzu za ka ɗan jira ne, akwai wasu kaya da za a zo a sauke. In aka sauke kayan za mu tafi da kai, zan kai ka boutique da nake sayan kaya. Za a ba kaya sizes ɗinka saboda gobe ka fara kai reporting. Ya kamata wayannan kana corporate dressing kana kuma ɗan sa kayan.
Na gode, Allah ya saka da alheri.
A'a.
Na gode.
Musa, na fa gaya ma ni fa ba a haka da ni, ka gode wa Allah.
Na gode, Allah ya saka.
Allah ne ya haɗa ka da ni. Saboda haka gode wa Allah, zauna. Let me even confirm. Accountant, what's up? Baba, ya kamata fa ka gane layin nan da kyau don a nan za ku zo ɗaurin aure insha Allah.
Baka ga ina ta ɗaukan shaida ba?
Sweetheart, ya na ganki haka ranki a ɓace?
Ka yi tsammanin ganin fuskar a sake ko? Saboda ka saba ganin ta a haka. Saboda ka yi sa'ar zuciya mai manta da abubuwa ko?
Haba. Me yasa fushi yake yawan ziyartar ki ne?
Haka ma za ka ce? Bayan tsawon lokutan da aka ɗauka ban ganka ba, ban ji muryarka ba, ka dawo kuma ban ganka ba, sai dai in ji ka a gari.
Ki haƙuri. Wannan ita ce kalmar da kawai zan iya gaya miki. Tunda na dawo dama bata sake ni ba ne sai yanzu, kuma yanzun ga ni gare ki.
Eh mana, tunda ka riga ka gama zuwa gurin waɗanda kake so, waɗanda kake ba su lokacinsu. Yanzu kuma ka dawo gurina ko? To shikenan, Ni ma ban shirya ganin ka a yau ba.
A'a, a'a, dakata. Bai kamata masoyi ya zo wurin masoyiyarsa sannan wata zuciyar ta ayyana mata wani abu na daban ba.
Anya ka san abin da ya mun kuwa?
Duk girman laifi idan ya shigo hurumi na masoya, komawa yake sakayayye mara nauyi da a kowane lokaci za a iya yafiya a kansa.
Shikenan, tunda ka zama lauyansa na haƙura.
Da fatan ba sai na maimaita miki akan abin da ya faɗa ba. Da fatan kin yafe min. Da fatan abin da ya wuce ya riga ya wuce.
Ba komai, na yafe maka. Ka riga ka kama zuciyata da yawa. Shikenan, na riga na yafe maka ko da baka yi amfani da wa'annan kalaman naka ba.
Na gode. Wani abokina ne sunansa Musa. Zuhuriya matar bazawara.
Na daɗe ina jin labarin ta a baya. Assalamu alaikum.
Assalamu. Malam Musa, bismillah.
Allah barka da aiki.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Bismillah, zauna.
Yallaɓai, kace kana kira na.
Na ce ina kiran ka domin ina so mu yi wata magana da kai. Musa, na zauna na lissafa cewa tun lokacin da na fara aiki da kai a kamfanin nan, wato alhamdulillahi duk abubuwan da muke yi muna cin nasara. Ban taɓa samun wata matsala ba kwata-kwata musamman tare da kai. Kana da amana, kana da gaskiya, na auna ka akan abubuwa da yawa. Haka ya sa na kira ka domin nemi wata alfarma a wajenka. Abin da ya sa kuma yanzu nake son in nemi wannan alfarma a wajenka ba ta da alaƙa da aikin da muke yi a kamfani. Wani abu ne personal.
Yallaɓai, ai ka kai matsayin zartar da kowane irin hukunci a kaina. Menene yake faruwa? Ka gaya mun kawai.
Haka ne, to amma kai ma ɗan adam ne kamar ni, kana da naka ƴancin a matsayinka na mutum. Musa, ni kaɗai iyayena suka haife ni, ba ni da wa, ba ni da ƙani, ba ni da wani aboki, ni kaɗai iyayena suka haife ni. Na yi karatu, na tafi na bar ƙasar nan shekara 4 bana nan, kwanan nan na dawo. Saboda haka ina roƙon bayan alaƙa da muke da kai ta aiki, ina roƙon ka zama amini na, na zama ina da wani mutum da zan iya zama da shi in gaya masa matsalolina da abubuwa na rayuwa.
Yallaɓai, kaman ban kai matsayin in jera da kai a matsayin aboki ba. Ina ganin tazarar da ka bani mai yawa ne. Ya za a yi kuma na zama abokinka?
Musa, babu wanda ya fi wani sai wanda ya fi wani tsoron Allah. Idan ba ka buƙatar haka, ba zan takura ma ba. Kana da ƴanci, cikakken ƴanci a matsayinka na mutum.
Na gode sosai da irin damammakin da kake bani. Na gode, Allah ya saka da alheri.
Ni ne da godiya dan ka amince da abin da na zo maka da shi. Kuma in zai yiwu zan so, me zai hana ma ka dawo gidanmu da zama?
A'a. Yallaɓai, wannan kuma akwai matsala.
Kamar yaya?
To abin da yake faruwa dai ba ni kaɗai ba ne. Ina zama tare da 'yata. Sannan kuma ba zai yiwu in tafi ina zama a wani gurin na barta ita kaɗai ba.
Musa, ina ganin wannan ba wani abu ba ne. Domin duk abin da Ishaq ya kawo mana ya ce yana so ko menene, to za mu yi ƙoƙari mu ga mu ma mun so abin nan. Don haka tun daga yanzu ka ɗauka cewa kai ɗan gidan nan ne.
To mama, babu abin da zan ce sai dai in ce na gode, Allah ya saka da alheri.
Wannan ba wani abu. Kuma ina ganin kaman idan babu matsala, me zai hana ba za ka yi wa ita 'yar uwar taka magana ku dawo nan gidan da zama ba?
Mama, mu dawo kuma gaba ɗayan mu?
Ƙwarai da gaske.
Baka ji ɗan magana sun ce albarkacin kaza wai kadangare yake shan ruwan kasko ba? Ai ba wani abu, mun zama ɗaya. Ado! Na'am. Ikon Allah. Lafiya kalau. Ga dukkan alamu dai wannan ita ce Sadiya ko?
Eh, Sadiya.
Eh.
Ina wuni, mama?
A lafiya kalau Sadiya, sannun ku da zuwa. Sannu sannu. To ai sai mu shiga ciki ko?
Anti Sadiya, ga mama da ban taɓa ganin mai kirki irin nata ba.
Na?
Amin ya rabbi, amin.
Gaskiya. Ya, wai kai ne babba ne ko ita ce babba?
Ni ce babba.
Ga ki ce sa.
Ai ita ce yayi tashi, baka ga kama ba?
Sosai.
Ai haka take, ta fiye abin dariya.
Ai ka rabu da ita. So nake yi zan yi surprising ɗinta, zan ɗauke ta kwanan nan in kai ta gidan da Abba ya gina min ta gani. Na tabbata da Allah. Sorry. Baba ne. Baba Kalama. What? Alhamdulillah. Eh, ban checking mail ɗin ba. Okay. To Allah ya kai mu, Allah ya kai mu. Allah ya kai mu. Thank you very much. Baba, ceki.
Wai me aka gaya maka a waya? Za a ɗaura maka aure ranar Juma'a?
A'a ba, kamar a wasan Hausa. Ina course ɗin da nake gaya ma zan je ne a South Africa. To yanzu yanzu da kira ni. Sun turo min email ban ma duba ba, shi suka kira shi tare da kasan business partners ɗinsa ne. Course ɗin ya danganci abin da zai bunƙasa business ɗin. So zan je South Africa zan yi 3 months. Insha Allah kuma gobe zan tafi. Jana, kamar reaction ɗinka ya canza. Wow.
Yeah, abu biyu ne. Congratulations.
Thank you very much.
To amma tafiyanka zan yi kewarka dole saboda mun saba mu fita ko ina tare.
Ai ba wani abu. Insha Allah ai za ga kaman ba wani jimawa zan yi ba zan dawo. Kuma in Allah ya yarda ma ai kawai daga nan kai za ka ɗauka daga inda nake ai.
Haka ne. Ba komai. Allah ya kai ka lafiya ya dawo da kai lafiya.
Ya amin, amma ya Kaman kana ƙoƙarin yi min ban kwana ba, sai fa gobe na ce ma, ba yanzu yanzu ba.
Eh to, ai addu'a nake maka.
Amin, na amsa. Yawwa, it reminds me, akwai wani abu da nake so na nuna maka in case.
Oh, sorry.
Kaga wannan file ɗin yadda aka yi treating ɗinsa? Ka gani?
To amma wannan kamar shi na baka calculation ɗin.
Yeah, haka yake. Ai kullum ka san sai an yi recording abin da ya shigo da abin da ya fita a cikin business ɗin, kuma yanzu tunda zan yi tafiya nan, Allah ya yarda, zan yi handling ma everything. Duk abin da nake yi zai zama under you. Kai za ka yi duk sauran abubuwan da nake yi insha Allah. Lallai lallai dama kuma dai duk ma kowane format akwai shi akan system. Kuma ka san dama password ɗin system ɗin, so I don't think there will be any problem anymore.
It's okay.
Okay.
Bari in je office.
Okay, fine. Ni ma in na gama zan shigo insha Allah. Let me call Zuriya.
Abin da nake so da kai.
Na'am.
A kodin lokaci ka tsaya akan abin da na saka.
Insha Allah.
Na san ba na jin shakkan komai da kai. Amma dai ka ƙara riƙewa. Ina tunasar da kai ne.
Insha Allah. Insha Allah.
Allah ya kai lafiya, ya dawo da kai lafiya.
Amin. Amin ya rabbi, amin.
Allah ya kai ka lafiya, ya dawo da kai lafiya.
Amin. Amin ya rabbi. Amin. Amin.
To Ishaq, Allah ya tsare. Abinda aka je nema Allah ya bayar a cikin sauƙi. Allah ya da mana da ku lafiya.
Allah ya tsare hanya, Allah ya kai ku lafiya.
Kawo da cikin da
Ka san wani abu? Ji nake kamar kar ka.
Ai Musa, ɗauka kamar ina a matsayina a gidan nan yanzu na bar maka ka zauna kamar kai ne ni.
Ganyen nan shi yakan ɗauke ni ba nake ta ji.
Allah
Wallahi.
Ai ni so nake in ga ka ci abinci, ka ci abinci. Iya ci.
Ba haka ma abin da nake miki kuma. Kin gane?
Ga lemun ka sha.
Ba haka. Ina ganin kamar zaki nemi ke ba da tare.
A'a to ai gwara in shagwaɓa ka Alhaji. Duk abin da baka samu da ba yanzu ka
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Alaikum assalam. To,
Ɗana kenan, san da dawowa, ƙara so mana.
lafiya da kanka haka? Ishe ya baka ma ko bugo waya ba. Ka zo lafiya?
Abba. Abba. Abba, ina mamana?
Wani magana kake ga mun Ishe. Me yasa bai ka ne? Me yasa baka da hankali ne? Ina mamanka guda go nawa ne? Duk mata ta mamanka ce, wannan ma mamanka ce. Ita mamanka ta tsaya bata haƙuri ba. Dokin zuciya ya ɗebe ta. Na tura ta, na kori ta, sake ta. Na sake ta koma ƙauye.
Saboda haka ka zo mai zaman mu, ba wani abu ka rasa ba. Ni ne babanka, gani tare da kai. In ko ita ka fi so, umma ta kai da Aisha.
Ina zaune sai ka riƙa cin abinci da kanka, ai sai ka bari in baka ka ci.
Wai ba haka ba nake so ba. Wai haka kwanduwa kika hada ne?
To ya zan yi?
Ba ta wajen ci cire wata yadda ci ne.
A haba. Ba abin da ta iya.
To ba ki ganin girkin ma? Ai kai ki an tattaima. Ka tafi ne?
Alhaji bashi ya tafi.
Allah dai ya gani. Allah dai ya gani ba za a zage ni ba.
Wa sai zage ka?
Kai ka fita da kanka.
Oh.
Kai ka zo kuma ka fita da kanka.
Alhaji, rabu da zancen su, ci gaba da cin abincin ka, ka sha drinks.
Zan sha. Magana da muka yi da ke da jiya. Ke baki ce da ni kin gode ba, baki ce ni baki gode ba. Na daga fulo na sa miki kuɗin. Kin kuma gani kin
Alhaji, ai ba a nan zan yi godiya ba, ai godiya sai an jima.
To, ai haka za ki gaya mu.
Na shiga uban gidan da gidan na ai akwai matsala.
Tsaya, tsaya, tsaya. Ni ne ba zan so ta ganki a gidan nan ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ki shiru dan Allah, tsaya.
Sau da yawa da yawa-yawan mafiya yawan masu yawan ma'aurata sun fi nuna yawarsu wajen killace matayensu a komar da ta dace da su.
Munafuka, Allah ya tona asirinki. Ashe mutuniyar banza ce ke. Na sake ki, sakin masaki uku.
Sawa.
Da zarar ta yi tsiri, ambaliya take ta turmushe mai wasa da komarsa.
Hajiya ne aka kai asibiti shine ya zo ya faɗa min.
Ni kaina ba ga inda ta riƙe mu, ta riƙa na niƙa ta, tana matsowa ina matsawa, matsowa take ina matsawa.
Matatawa?
Matarka.
Shedan ɗin da ke kan yau sai na sauke.
Duk ma matakin mai mijina zai ɗauka ya ɗauka.
Allah subhanahu wata'ala ya hana miji ya tona asirin iyalinsa. To kai yanzu in babu wani abu, me ya kawo irin wannan shakuwar?
Ban taɓa ganin macen da take kula da mijinta, take tarairayarsa, take shagwaba shi kamar Malika ba.
To shikenan, na sake ta, sai kai abin da za ka. Mutum ka ringa yin abu sai daga baya kuma
Wajen faɗa a baka sun yi kamanceceniya da junansu, wajen kallo ne kawai idanuwa suke iya bambanta gari da gari a gaban mai gari. Rayuwa Sirri Ce, haka sunan shirin yake.
Baka da tamka a gona ko ka sani, ba ni da shakka akan san da kake mini, ba ni in ɗauka halinka ka koya mini, ba a cire ni a ɗakin da ka sani, kai na ji ka ce ina kwance a zuciya.
Kin zama tawa, auren mu da an ɗaura, miyo zaunawa, ibadar mu mu fara, miyo godewa ga Allahu tabara. Ku yi mana kara masoya ku na kira, zo ku taya mu fata na zaman lafiya.
Shiryawa Lawal D. Funtuwa. Rayuwa Sirri Ce.
Ko ɗan amarci ma ba za ka bari mu ci ba?
Ni da haɗa aure kuma in tashi a baɗin baɗin mu?
Yanzu a ce ya zo ya kama mu a nan, ya sa ka yi?
A lokacin zaki san wane ne ni. Duk wani abu da ya saki yayi domin ranki ya ɓaci, zai ga yadda zan dila shi.
Wato iya shegen naki ya tsallake kan kowa ya kai har kan malamai, su ma yanzu su tsira hannunki ba.
Me yasa kake zargi na ne?
Yar Agadas Global Investment Limited su ne suka daka suka tankaɗe suka ba ku zallan garin. Rayuwa Sirri Ce.
Idan kika yi auren, wannan harkar kin daina ta kenan.
A'a, ban daina ba, ke kin daina?
Rufa min asiri, kake yadda ki faɗi wannan kalmar a gaban mijina.
Munafuka. Kin ɗauka ban san abin da ake ciki ba?
Rayuwa Sirri Ce. Ba da umarni.